Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Ga wata 'yar magana sai na faɗi.
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Oh, sun ƙyale zuma sun ɗau maɗi.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Masu ja maka sun faɗa ruwa.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Gwamna mai share mana damuwa.
Jama'ar Kebbi na maka godiya.
Asalin zane sai zabuwa.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Ka gyara jihar Kebbi ta yi tsaf.
Ƙaura, sannun ka da ƙoƙari.
Bayan gudanar da wani muhimmin zama da zauren manyan mataimaka na musamman, wato Senior Special Assistants, reshen ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi suka yi. Tuni dai 'yan ƙungiyar zauren manyan mataimakan suka kaddamar da shugabannin ƙungiyar, wanda a cewar su sun ƙirƙiri zauren ne da zimmar bada goyon bayan su ga gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Haka zalika, 'yan ƙungiyar sun sha alwashin mai da hankalinsu wurin ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasarar lashe zaɓen ƙananan hukumomi da za a gudanar a ƙarshen wannan wata. Alhaji Usman Sidi, sarkin samarin Birnin Kebbi, ne ya kasance shugaban ƙungiyar, sai kuma sakataren ƙungiyar Alhaji Tukur Umar, tare da ma'ajin ƙungiyar Malam Mai Gari Muhammad, Alhaji Zayyano Abubakar Gulumbe wanda ya kasance kakakin ƙungiyar, haɗi da shugabar mata Asma'u Yaya Bawa Gulumbe. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi, Najeriya.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, raman ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.